Ina son kai mini ƙarin bayani game da rawani, wanne ne ya fi yadda ya dace a sa shi?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Rawani ya ce ne? To rawani dai abun mamaki shine rawani ba sunna ba ne sashi, ado ne kawai. Saboda haka ya danganta da al'adan garin ku ya ake sawa sai ka sa. Manzala ya samu Larabawa na sa rawani ne sai ya saka. So sai zama kuma ko ne da irin al'adan sa rawanin su. So wayanda suke da al'adan yafawa su yafa, masu nannaɗe shi su nannaɗe shi, masu yin sa da yawa su yi, masu yin sa mai kala, masu yin sa fari, masu jibga shi da yawa, masu yin ƙahonni guda biyu ko kunnuwa guda biyu ko kunne ɗaya. Duk wannan ya danganta da irin al'adan ka ne. Kamar sa riga ne, an bar wa ainihin mutane al'adansu su sa, su yi irin kalan ɗinkinsu da suke so su sa. To haka nan rawani. Saboda haka sa rawani ba sunna ba ne, balla za a ce ga shari'a inda ta tsara za a dinga sa shi, al'ada ne. Sai dai yana daga cikin kamala, idan al'adan garin ku in baka sa rawanin ba zai dan taɓa mutuncin ka sai ka sa. Kaman ƙasashen da suka saba da rawanin, to idan baka sa rawanin ba kaman ka tafi kanka ba hula ne a wajen mu nan, ko fiye da haka ma. Saboda haka ko ka sa hula in baka sa rawanin ba sai a dinga ganin wani wani iri haka. So wannan al'ada ne take hukunci. Na'am.
Wannan a iya fahimtar da na yi masa, in kuma ba haka ba sai sake rubutawa. Ya yi haɗaka ne da shi da abokin shi a kuɗi, sun yi haɗaka a zo saboda su yi kasuwanci. To shi kuma shi ne mai yin hidima na kasuwancin ɗin. Idan aka tashi za a raba riba, abin da yake so ya gane, 1 bisa 10 za a bashi ko yaya za a yi a raba riban kasuwancin da suka yi haɗaka ake yi? Tambayan da yake so, sun yi haɗaka ne kuɗi, sai ɗayansu daga cikinsu yake zuwa yake fataucin ɗin. To idan aka tashi za a raba riban kasuwan da aka yi, waye nashi zai fi yawa a taƙaice?
Ita shari'a ba ta ƙayyade waɗanda suka haɗa kasuwanci cewa lalle ga abin da za a ba wa ne, ga abin da za a ba wa ne. Wannan gwargwadon yarjejeniyanku ne. Idan mutum ya fi ka abin nan kawo gudunmawa a kasuwancin, to kaga al'adance zai fi ka samun riba. Me nake nufi da kawo gudunmawa? Shine yanzu kaman kasuwa ne za a yi, kamar yadda mun yi misali, sai ni na ka miliyan 1, kai ka ka miliyan 1, za mu yi kasuwanci na miliyan 2. Amma ni ne nake harkan kasuwan, kai ba ka yi. Kaga gudunmawa na ta fi taka yawa, don ni ga kuɗi ga aiki. So ya kamata a ce riba na ta fi yawa. Don idan ba ta fi yawa ba al'adance din ni zan gajiya, sai in ga ina maka bauta ne kawai, kila ha'inci ya shiga, in dinga ɓoye wasu riba din da sauransu. To kaga amma aka ce nawa ya fi yawa, to duk wahalar da nake sha na san cewa nawa ya fi yawa ne. Wannan kenan. Idan kuɗi ne da abin nan da aiki, ni na kawo kuɗi, kai kuma kana min kasuwanci, to wanda ya kawo kuɗi shi ya fi riba akan wanda yake kasuwa. Domin jari ya fi mahimmanci akan ilimin kasuwanci ko kuma wahalan kasuwanci. So da haka mutumin da ya ba da miliyan 10, wannan kuma ya zama kasuwancin yake yi, to mai miliyan 10 ya kamata ya ninka wanda yake yin kasuwancin riba. Saboda duk iya kasuwanka idan baka da jari to wahala kawai kake sha, komin wayonka komin dabaranka. Amma in kana da kuɗi kuma to ka samu ainihin tushen kenan. In baka iya ba ma wani zai koya maka, ko ka ba wani, ko ka kira wani yaro ma wanda ya iya, kuna zaune kana kula da amanar kayanka, shi kuma yana maka kasuwanci kana sallamansa. To kaga abin nan jari shine tushe. So da haka jari mai jari shi yafi karɓar riba fiye da wanda yake yin aiki. To amma shari'a bata ce wannan ya ɗau kashi kaza wannan kaza ba, gwargwadon yadda kuka yi ittifaki ku ya ku ku da kuke ainihin harkan kasuwan, ko kuka haɗa harkan neman kuɗin, gwargwadon yadda kuka yi ittifaki gwargwadon yadda za a riba. Na'am. Tambaya ne, idan mutane suka haɗa jari sai ya kai nisabin zakka, za su cire zakka? Sai in kowa nasa ya kai zakka za a cire. Kowa zai cire nasa ne. In duka ya kai zakka sai a cire. Amma ni ina da miliyan 1, kai kana da miliyan 1, babu wanda ya mallaki abin da ya kai a cire masa zakka. Amma in kowa ya mallaki ya kai miliyan biyu biyu, kaga ya kai a cire musu zakka ko da ɗan kaɗan kaɗan.
So saboda haka shi abin da ya shafi haɗaka na harkan kuɗi ba irin na shanu ba ne. Na shanu in mai ɗaukan zakan ya zo garke kawai zai ƙirga, ko da kai a fahimtanka kowa sai ya mallaki nisabi, in ya samu 30 kawai sai ya kama ɗaya gaba, in wannan 10 ne wannan 20 sai a ga yadda za a riba, in 15 biyar ne ma an kama na wannan, to nawa kuɗin ta, to ni yanzu cikon kaza zan maka. Amma zakkan kuɗi kowa shi zai lissafa kayansa, ya san kayansa. Kowa in yana da nisabi, yanzu kun haɗa jari, wannan 500,000, wannan 500,000, wannan yana da miliyan 5, masu 500,000 biyar ba zakka a kansu. Mai miliyan 5 shine wanda zai zama akwai zakka a kansa. Na'am. In kuma ya ga dama zai iya sadaka, don ya zo hadisi illa in sha an ya saddaq, sai ya ce to ni ma kawai a cire, ya zama sadaka kawai, sai a haɗa gaba ɗaya sai a cire. Mai 500 ya ba da sadaka ne, mai miliyan 5 kuma ya ba da zakka.
Sai masu roƙo addu'a. Akwai mutane daban-daban wadda suka aiki Malam Bello daban-daban suke roƙo a taya su da addu'a, suna cikin tsanani na harkar rayuwa da dai nasu matsalolin da shi Bellon kan shi ma ya ce ka sa shi addu'a. Akwai waɗanda kuma ba su da lafiya masu tsanani sosai, wasu daga cikin mutane anguwanmu ne, muna roƙa musu addu'a su ma. Akwai wanda ya turo yanzu shi ma matar shi tana naƙuda, a taimake su da addu'a Allah ya sa a sauka lafiya. Sannan na ƙarshe kuma akwai tsintuwa da aka yi na kuɗi a sahun ƙarshe a masallacin nan, idan mai shi yana nan zai iya yin bayani.
To Allah ya sa mu dace, wanda suka nemi addu'a Allah ya biya musu bukatun su na alkhairi. Wannan takardan ban gane me ya rubuta ba ne gaskiya, shi yasa bayanan sun fita. Na ce ba za a yi ba a tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi bayan ya rasu, sai ce to zan iya yin wannan addu'an, to amma addu'an ni bata fito mini a fili addu'an ba. Eh, shine sai bata fito ba, rubutun bai fito mini ba. Saboda haka sai sake rubutawa. Sai masu buƙata addu'a Allah biya musu bukatun su na alkhairi, mu ma Allah biya mana bukatun mu na alkhairi gaba ɗaya. Da wanda suke ba su da lafiya Allah ba su lafiya, da wanda suke cikin tsanani na rayuwa Ubangiji ta Allah ya fitar da su, da masu bukatan jari, masu bukatan ilimi Ubangiji ta Allah ya ba su. Mai naƙuda Allah ta Allah ya sauke ta lafiya. Akwai wani daga cikin yan uwa wanda shi ma matarsa za a mata tiyata, muna fata Allah ta'ala ya sa a yi a cikin sa'a, a yi nasara, kuma Allah ya ba ta lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم برحمتك أمنا واكفنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.